Yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. ‘Yan uwa musulmi, abokan aiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina yi wa kowa da kowa ban gajiya da zaman da ake ta yi tun ɗazu har ya zuwa wannan lokaci, wanda gaskiya an zaunu sosai. Kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da kasancewa a cikin wannan dakaru na Sayyida Khadijatul Kubra. Na'am, ana ta maganar tashar UG Channel TV. UG Channel TV gidan talabishin kenan, ko in ce channel wanda aka buɗe shi da manufofi da yawa, wanda kuma yake da dakaru a sassa daban-daban na ƙasar nan baki ɗaya, kuma in ce duniya baki ɗaya. Kuma su ma'aikatan UG Channel TV suna da suna tsayayye. Bayan UG Channel TV ana cewa dakarun Sayyida Khadija. UG Channel TV tashar Sayyida Khadijatul Kubra. To a taƙaice ita wannan tashar UG Channel TV tasha ce ta Sayyida Khadijatul Kubra. Wannan kaɗai ya isa a gane ita wannan tashar UG Channel TV kenan. To ita wannan tasha ta Sayyida Khadijatul Kubra tana da ayyuka da daman gaske. Dalilin buɗe ta da kuma fara yin aiki. An yi duba zuwa ga sha'anin ita Maulati Sayyida Khadijatul Kubra na yanda aka zalunce ta, ake ƙoƙarin danne haƙoƙinta ta kowane janibi. To wannan ne ya sa muka yi nazari, muka ce ta wane hanyoyi za mu bi domin mu ga mun ƙwato wa Maulati Sayyida Khadijatul Kubra ‘'yancinta, mun bayyana wa duniya wace ce Sayyida Khadijatul Kubra. To shine sai muka ce to za mu biyo ta hanyoyin zamani, wanda ya sa aka buɗe ita tashar UG Channel TV domin isar da saƙonnin Sayyida Khadijatul Kubra. So kuma shi isar da saƙon Sayyida Khadija yana da hanyoyi da yawan gaske, wanda ba za su yiwu ba sai da haɗin gwiwa na al'umma baki ɗaya. Al'umma da yawa kenan, kuma su al'umma ɗin nan maza da mata. To wannan ya sa a bisa cikin ikon Allah sai ita Maulati Sayyida Khadijatul Kubra ta yi ta buɗe aikinta. Lokacin da aka fara al'amarin UG Channel TV a Kano kaɗai aka fara yi. ‘Yan tsirarin mutane haka aka ɗan fara ana ta isar da saƙo. Sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi aikin. Ya zama duk arewan nan da wuya ka samu state wanda ba ma'aikatan UG Channel TV, kamar yadda a yanzu muka haɗu a nan Jigawa State. Wanda har ta kai ga UG Channel TV ta karaɗe baki ɗaya ƙasar, ta haura ƙasashen waje kamar su Libya, Kamaru da sauransu, da ma ƙasar Saudiyya kenan, da Iraki da sauransu. Baki ɗayansu akwai ma'aikatan UG Channel TV. So wannan shine yake nuna mana cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta karɓi aikin da ake yi mata. Kuma dukkaninsu ma'aikatan UG Channel TV kowa za ka ji hadafinsa Sayyida Khadija ne. Bi ma'ana mu za mu kare martaba da haƙƙin Sayyida Khadijatul Kubra ne. So da haka yanzu abin da nake so mu iya fahimta kenan ga su ma'aikata, ita wannan tashar babban aikin da ta ɗauka shine hidimta wa Sayyida Khadijatul Kubra. Kowane aiki wannan tashar za ta yi, akwai ayyuka da yawa waɗanda ake, amma babban aikinta shine hidimta wa Sayyida Khadijatul Kubra. Wane hanyoyi za mu bi mu hidimta wa Sayyida Khadija? Matakin farko kenan, ya kamata kowane ma'aikacin tashar UG Channel TV ya sani, ni ina kiran kaina, ko ni ita mace tana kiran kanta da khadimar Sayyida Khadija, mai yi wa Sayyida Khadijatul Kubra hidima. To sai ki tsaya ki nazari a karan kanki, ta wace hanya nake hidimta wa Sayyida Khadija yanzu? Akwai, ina yawan faɗa wannan abin, shekara kusan 3 da ta wuce mun kai wa Sidi Uzair Badamasi ziyara. A cikin maganganun da yake mana yake cewa ranar lahira ku da kuka kira kanku a matsayin dakarun Sayyida Khadijatul Kubra, Ya ishe ku matsayi a gaban Allah. Ko Sheikh Abdulhamid Bello kwanaki ya faɗa mana wannan. Ya ishe ku matsayi a gaban Allah Subhanahu wata'ala ranar lahira ku tashi a matsayin dakarun Sayyida Khadija. Har yake cewa za a iya a gaban Allah Subhanahu wata'ala a ganka a ce kai wane ne? Kana tashi ka ce ni khadimin Sayyida Khadija ne, ni ɗan hidimar Sayyida Khadija ne. To a dai lokacin da ka wannan maganar zai zama annabawa da mala'iku da sauran salihan bayi za su ji suna kwaɗayinka, suna shauƙinka, ina ma su ne. Saboda babban matsayin da ka samu na kai khadimin Sayyida Khadija ne. Me yasa na ce haka? Sayyida Khadijatul Kubra a musulunci tana daga cikin lamba ɗaya a matsayi, ko in ce ta fi kusan kowa matsayi a cikin addinin musulunci. Me yasa na faɗa haka? Sayyida Khadijatul Kubra ita ce kaɗai wacce ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsawon shekaru 15 kafin a aiko addinin musulunci baki ɗaya. Tun kafin a fara addinin musulunci, Sayyida Khadijatul Kubra ya ta shekara 15 suna sallah tare da manzon Allah, suna ibada, tana taimakon manzon Allah har ya zuwa lokacin da aka fara yi wa manzon Allah wahayi. Sayyida Khadijatul Kubra bata bar shi ba. Sai zama a lokacin ma ta sa ɗan bar taimakon manzon Allah, wanda har ta kai ga duk wasu kuɗaɗe da za a kashe da menene ita ce take yi. Wanda har ya kai ga an ce duk wani bawa da aka ‘yanta, musulunci ya ‘yanta a lokacin da dukiyar Sayyida Khadijatul Kubra ne. Duk wani inda saƙon musulunci ya je, Sayyida Khadijatul Kubra ita ce da dukiyar ta ya je. Wanda a zamaninta dama kowa ya sani ta fi kowa dukiya. Sayyida Khadija ta fi kowa kuɗi. To ita ce ta tsaya wa manzon Allah, ta dafa masa har addinin musulunci ya kafu. Wanda ko da kafiran duniya sun zo suna neman su yaƙi manzon Allah, sai ta nuna wa mutum yatsa. Domin in ta karya ka karyu. Har ake cewa da Sayyida Khadijatul Kubra za ta janye hannun jarinta a kowace kasuwa a zamanin, to baki ɗaya sai an shiga talauci. So ta fi kowa kuɗi. To wannan ya sa har Allah Subhanahu wata'ala ya ce, manzon Allah yake cewa addinin musulunci bai kafu ba sai da dukiyar Sayyida Khadija. To kun ga kenan ya ishe ka matsayi ka zama kai ɗan hidimarta ne. To kuma duk wannan matsayin da Sayyida Khadijatul Kubra ta tattara sai zama na an danne shi. Yanzu Sayyida Khadijatul Kubra ta zauna tsawon shekara 15 da manzon Allah kafin a aiko shi. Ta yi tsawon shekaru da shi bayan an aiko shi. Har ta yi shahada suna tare da manzon Allah. Ta yi shahada wajen bawa manzon Allah kariya. Amma a yanzu ba za ka iya kawo hadisin Sayyida Khadijatul Kubra guda biyar ba, ko guda ma biyu babu. Wai a ce ga hadisi daga Sayyida Khadija babu, saboda tsabar danniyar da aka yi mata. To sai Allah ya azurta muka zama dakarunta waɗanda za mu isar da saƙonta. To kun ga kenan ya zama wajibi a gare mu mu sanya ɗan ba wajen taimakon wannan addini, mu fitar da shi cikin kunyar da yake ciki, mu zo mu ƙwato ‘yancin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. To da haka nake kira ga ma'aikatan tashar UG Channel TV. Wannan aikin da muka faro ba wai aiki ne mai sauƙi ba. Ba aiki ne mai sauƙi ba. Aiki ne wanda yake son jajircewa. Kuma ba dole sai da yawa ba. No, kar mutum ya ɗauka sai kuna da yawa. In Allah ya ga dama sai ga kuna da yawa, amma ba da kowa za a aikin ba. ‘Yan tsiraru sai ga su ne suke gudanar da wannan aikin. Don haka kai da kanka ko ke da kanki za ki dinga addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ni a matsayin khadimar Sayyida Khadija ko a matsayin khadimin Sayyida Khadijatul Kubra wanda zai yi wa Sayyida Khadijatul Kubra. Akwai magana da ake cewa duk wani wanda ya tsinci kansa a cikin dakarun Sayyida Khadijatul Kubra sai mai tsarki, sai wanda Allah ya so. Ka ce ma kana so ka zama cikin dakarun Sayyida Khadijatul Kubra, sai Allah ya zaɓe ka. Idan Allah bai zaɓe ka ba ma za ka taɓa kasancewa cikinmu ba. Kuma mu muna da yaƙini akan ayyukan da muke yi na hidimtawa Sayyida Khadijatul Kubra. To ba zan tsawaita ba. Daga cikin ayyukanmu na hidimtawa Sayyida Khadijatul Kubra mun ɗauko hanyoyi da yawa waɗanda za mu bi mu isar da saƙon Sayyida Khadijatul Kubra.
A yanzu matakin da ake ciki, za mu iya cewa mun ɗauko aiki ne mai yawa wanda bai da iyaka. Sai dai dama shi aiki idan kana so ka cin masa, to ka bi shi mataki-mataki. Ka ɗauko wannan, sannan ka ɗauko wannan, in ka gama sai ka ɗauko wannan, in ka gama sai ka ɗauko wannan. To yanzu matakin farko, ita tashar UG Channel TV mun ɗauki matakin yin video display. Na san kusan kowa ya san me nake nufi da video display, wanda muka ɗauki nauyin, insha Allah za mu ɗauki nauyin waƙar Sayyida Khadijatul Kubra wanda Sidi Uzair Badamasi zai rera a lokacin wafati. Za mu ƙara ɗaukar nauyin wata a rera mana a lokacin maulidin Sayyida Khadija. Za mu ƙara ɗaukar nauyin wata a rera a lokacin walimar auren Sayyida Khadijatul Kubra da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mun yi guda ɗaya a bidiyo na Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, an yi bidiyo display na wafati. Na san majority wasu sun gani, wanda wannan bidiyon ya kankaro da ƙimar Sayyida Khadijatul Kubra a idon duniya. Kun ga guda ɗaya muka yi, wanda daga cikin nasarorin da aka samu dalilin yin bidiyon, maraja'ai na Shi'a a ƙasar Iraki suke maganar cewa tun da Sayyida Khadijatul Kubra take ya zuwa yanzu ba ta taɓa samun gata irin na wannan shekarar ba. Sakamakon wani yunƙuri da aka yi mai ma'ana, wannan bidiyon duk wanda ya gansa wani ma sai ya ɗauka ba a Najeriya aka yi shi ba. Wani abin da zai ɗauka ba ma a nan ƙasar aka yi shi ba. Al'umma ne suka haɗu sosai, na san in ma mutum bai gan shi ba ya neme shi ya gani. Bidiyo display ne wanda aka yi sisters, akwai ma burazu a ciki, kuma Sidi Uzair Badamasi shi ne ya jagoranci bidiyon. Kuma tashar UG Channel TV ƙasar baki ɗaya ita ce ta ɗauki nauyin shi wannan bidiyo ɗin. So kun ga wannan wani aiki ne muka ɗauko shigar da saƙo a zamanance. Yanzu a duniyar Shi'a ma baki ɗaya yanzu da ko'ina ma ana yayin display ne. Kuma ita Sayyida Khadijatul Kubra ba ma a iya sunna kaɗai ba, hatta a Shi'a an maida ita koma baya. So don haka yanzu a cikin wannan matakin da muka ɗauka na gabatar da bidiyo da kuma display a lokacin wafati, sannan an yi bidiyo wanda aka ce a yi bidiyo akan tashe. Na san kusan kowa sun san tashe wanda aka ƙirƙire shi domin shi ma a dishe al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, wanda har nake ga nan Jigawa sun shiga. Duk da yanayin ƙarancin kayan aiki da kuma ƙarancin mataimaka, amma da ke Allah shi Allah subhanahu wataala da zuciya yake aiki. Shi in za ka yi aiki, ka yi da zuciyarka. Abu mamaki, wannan yanki na Jigawa su ne suka ɗauki na biyu a cikin wannan aikin. Ba abu, mun tattauna da sauran manyan garuruwa sosai waɗanda su ya kamata a ce ina ma Kano, kun gane ga Kano. To Kano bata zo ma na ko na uku ba. Amma Jigawa ta zo ta zama na biyu. Me yasa? Shi Allah yana amfani da zuciya ne, ba ruwansa. Idan ka yi aiki, kai dai abin da Allah subhanahu wataala yake so, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, to zai ƙarasa maka. To shi ma wannan an yi bidiyo na 'yan tashe wanda Katsina su ne suka ɗauki kofi suka zama na ɗaya. Garin Plateau kenan, Jos, su ne suka zama na uku. Wanda bidiyo 'yan tashe da aka yi, akwai wani bidiyo da aka ɗora wanda na 'yan Katsina, akwai inda a shafin da aka ɗora sa sama da mutum 200,000 suka kalli bidiyon. Kuma ba shi kaɗai ba, shafuffuka da yawa an ɗaɗɗora. To kuma shi ma saƙo ya isa, dan da yawa dalilan wannan bidiyon da tashar UG Channel TV ta yi ya zama ya farkar da al'umma baki ɗaya akan tashe ɗin nan. So kun ga ta janibin wafati kenan. To don haka shi ma a wannan maulidin tashar UG Channel TV za ta ƙara yin bidiyo display. To kuma wannan karan an buɗe abin musamman ga ma'aikata, musamman sistoci. An ba da dama duk wacce take so za ta shiga cikin bidiyo display ɗin nan, in dai za ta iya kai kanta Kano, za a yi bidiyon da ita. In akwai bishara, wancan bidiyo display ɗin da aka yi, wani bawan Allah ya yi mafarki, sharifi ne kuma, ya ce ya yi mafarki a lokacin da ake gudanar da bidiyo display ɗin nan, ga Sayyida Khadijatul Kubra tana zaune tana kallo tana jinjina wa ma'aikata waɗanda suke wannan aiki. Kuma ta ce ta karɓi aikin. Kuma cewa ta karɓi aikin a zahirance muka gani, saboda bidiyon ya je inda ba ma tunani.
Har maraji'ai, da abin da aka ji an ce maraji'ai, har suka kalla suka ce, suka jinjina suka ce ba a taɓa aiki irin wannan ba na Sayyida Khadija. Allahumma salli. To kun ga aiki ya karɓu, to don haka bana za a yi na maulidi. Amma na maulidin sai da anko. Sisters za su yi anko. Don haka duk wacce za ta ke ganin za ta iya kai kanta ta je a yi wannan bidiyon da ita, za ta iya yin magana da Malam Mahadi. Ina ƙarfafa ku akan ku je a yi da ku. Baki san ko shi ne na ƙarshe ba, ko daga shi ba za ki ƙara yi ba, ko babu komai dai kin shiga cikin dakarun Sayyida Khadijatul Kubra, kuma Sayyida Khadija ta gani. Illa iyaka in ma anko da sauransu ba abu ne mai wahala ba. Amma nake ba wa sisters shawara, sistocin har shawarar da nake ba su nake cewa akwai anko da ake na sallah. Za ki ga wasu suna ɗinkunan sallah, wasu suna abubuwa, kuma da yawan mutane za ka ga idan biki ya tashi, ki ga ai ta buga buga har dole sai an yi wannan anko ɗin. To ina ga bikin haihuwar Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Haihuwar Sayyida Khadija wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko ya ce yana gaida ita. Kuma kina kiran kanki a matsayin khadimar Sayyida Khadija. To muna ba da shawara wannan anko ɗin kar ya razana ku. Ba wani abu ne mai wahala ba. Za ki iya, akwai garuruwan da yawa za su zo za a yi da su. Ba na so ya zama an bar Jigawa a baya. Ya kamata a ce in an leƙa an ga 'yan Katsina, an ga 'yan Kaduna, an ga 'yan Jos, to a hango 'yan Jigawa su ma. To abun ba wani mai wahala ba ne ba. Anko ne kawai za ki sai kuɗin mota da zai kai ki, kuma kar ki la'akari da kuɗin da za ki kashe, me za ki je yi. Kawai me zan yi? Wannan shi yasa ake magana cewa duk wanda zai zama khadimin Sayyida Khadijatul Kubra to ya zo da shirin ba wa Sayyida Khadija rai, jini da lokaci da dukiya da komai. Tamkar yadda ita ma ta ba wa manzon Allah da komai da komai ba ta ware ba. To da haka ina mai ba da shawara akan aƙalla ko ba duka ba, ko da kaɗan ne su ƙoƙari su kasance a cikin wannan gagarumin bidiyo display ɗin da za a yi wanda har an fara training. Amma su sauran garuruwan da za su yi zai zama sai ana gobe bidiyon za su je. Idan suka zo za a kwana ana training ne, washe gari a haska bidiyo kowa ya koma garinsu. A jira result daga Sayyida Khadija. Wannan shi ne. To ta janibin shi bidiyo kenan. Sannan sai akwai bidiyo shi ma wanda aka ƙara sakawa competition, gasa kenan. An sa gasar bidiyo wanda za a yi na bana wancan lokacin 'yan tashe akan tashe aka ce, to shi kuma bana danniyar da aka yi wa Sayyida Khadijatul Kubra. To su Malam Mahadi duk sun ga dai abubuwa. To illa iyaka shi ma bidiyon a tsaya a yi shi a tsari. In an baki acting ba dariya ba, saboda yin dariya da sauransu za ki iya jawo wa kanku ki zubar muku da, saboda wannan karan an sa matakan tsaro sosai. Wancan karan garuruwan da suka shiga kaɗan ne, amma wannan karan wajen gari 15 suka shiga. Kun ga sai kun dage. Ga Jigawa wancan karan ta zo na biyu, da yawa suna haƙon ku. Da yawa suna, saboda shi wannan ta program da ake garuruwa ake muna bi duka ƙasar za a je shi kafin taron da za a yi na gaba. So ta janibin shi bidiyo kenan. Sannan abu na uku wanda zan yi magana da shi a dangane da hidimta Sayyida Khadijatul Kubra akan ita wannan tasha ɗin. Duk shekara tana gabatar da taro na ƙasa baki ɗaya. Mu'tamar kenan. Ban manta yanzu wata saura wata 4 ko 5 ko? Watan 10 dai ana gabatar da taro mu'tamar na kwana 2. Juma'a, Asabar, Lahadi a fita. A Kano ake yin sa. To da haka nan da wata 4, watan 10 kenan. Yanzu muna watan 5 ne ko? Ya kusa ƙarewa. To watan 10 dai. Wancan karan gaskiya daga yankin Jigawa ba sista ko ɗaya. So muna so bana ya zama tun yanzu ki fara shiri. Mu'tamar ɗin gaba da ni za a yi. Mu'tamar ɗin gaba. Amma asusu za ku haɗa, ya kamata dai a ce shi wannan taron da za a yi na dakarun Sayyida Khadijatul Kubra na ƙasa baki ɗaya. To ya zama na dukkan mu mun haɗu waje ɗaya. To a taron akwai abubuwa, akwai sirrika a ciki sosai don waɗanda suka je su za su ba da labari.
To gaskiya bana fatan ya zama su ma yankin Jigawa ya zama akan wannan an bar su a baya. Wannan shi ne. Da haka ta kowane hali babban aikin da ya hau gabanmu shi ne ya zami mu fito da danniyar da aka yi Sayyida Khadijatul Kubra, ya zami al'ummar duniya ta fahimci wace ce Sayyida Khadijatul Kubra, ya zami duk zaluncin da aka yi Sayyida Khadijatul Kubra mu tone shi. Da yawa Sayyida Khadijatul Kubra babba ce a addinin Musulunci. Idan aka kira fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baban addinin Musulunci, to za a kira Sayyida Khadijatul Kubra uwar addinin Musulunci. To amma abin da zai baka mamaki, zaka ga baki ɗaya an mayar da ita koma baya. Ko da labari za a baka a ce eh Sayyida wata tsohuwa ce zamaninta ta auri manzon Allah kaza, sai ka ji an ce shekarunta 40, manzon Allah yana shekara 20. Amma duk baki ɗaya an rarraina wa mutane hankali. Ai ta mai ana mai da ita can baya, ba a mai da ita komai ba a addinin. To kuma abin da zai baka mamaki, hatta an ka shigo cikin shi shi'a ɗin ma baki ɗaya. In ba 'yan kwanakin nan da Allah subhanahu wataala ya taso da dakarun Sayyida Khadijatul Kubra ba, za ka taɓa ji ana irin maganganunta sosai ba. Wanda kuma ita ce chief wanda ya kamata a ce ana magana da ita. Sayyida Zahra ba za ta taɓa yin alfahari da kai ba in baka girmama mata mahaifiya. Kowa kuma ya san haka ne. Ka zo gabana kana so na ba ka son mahaifiyata, to kai ɗin me? Ai ko kallon ka ba zan ba. Zan iya raga maka kana ƙina ka so mahaifiyata. Idan na kana ƙina ba abin nan na kana son mahaifiyata, zan iya maka uzuri. Amma dan ka so ni ka ƙi mahaifiyata, ai ba so na kake ba. So don haka mu gaskiya ta kowane janibi yanzu, ta kowane hali za mu fito da danniyar da aka yi Sayyida Khadijatul Kubra, musamman a wannan lokacin. Lokacin wafatin Sayyida Khadijatul Kubra, taken mu ya za a yi mu bayyanar da al'umma akan illar tashi. Kuma mu alhamdulillah mun yi aiki kuma Allah ya karɓa. To wannan maulidin da za mu shiga, taken da za mu tafi da shi shine danniyar da aka yi wa Sayyida Khadijatul Kubra za mu tone ta. Daga cikin danniyoyin da aka yi wa Sayyida Khadijatul Kubra gashi nan batsatsa. In ta zo da ta, in ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kai shekara 15 tun kafin aiko addinin musulunci, amma sai kaga ana mai da ita kuma baya, ba hadisai daga gare ta. Ina hadisan suke? Kenan ana nufin bata ji komai daga manzon Allah ba? To ko da kurma da kurma ne ai akwai nuni. Za a ce in ba a ce na ji manzon Allah ya ce ba, za a ce na ga manzon Allah ya yi kaza. Ko ba haka ba? To an danne. Sannan a zamanin addinin musulunci a lokacin Sayyida Khadija, duk wani bawa da aka yanta da dukiyar Sayyida Khadija aka yanta shi. Shi ma me yasa ba a faɗa? To hatta da wafatin Sayyida Khadijatul Kubra, kaji sai a kasa fitowa a ce shahada ta yi. A fito a faɗa mana shahada ta yi mana. Amma da ita da Sayyida Abu Talib sai kaga ana ta daddannewa, ana ta kauce-kauce. Alhali kashe ta aka yi. Da yunwa aka azabtar da su. Cuta babu magani da sauransu, aka kulle su. Kamar yanzu a kulle mutum ne a prison. A ce an kulle ka a waje, a hana ka ci, a hana ka sha. Idan har ka bar duniya a wannan lokacin, me kai? Shahada kai, saboda kashe ka aka yi. To shi ma duk waɗannan danniyoyi, danniya da aka yi Sayyida Khadijatul Kubra suna da yawa. Da haka za mu zo za mu yi ƙoƙari duk mu tone su. Kuma alhamdulillahi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu nasara akan aikinmu. Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yanzu mun ɗago da ƙarfinmu, babu wasa, aiki kawai za mu yi wa Sayyida Khadijatul Kubra. Duk wanda ya shirya a tafi da shi. Duk wacce bata shirya ba ko duk wanda bai shirya ba kawai a rabu da shi. A masa addu'a. Dama mun faɗa aikin nan sai mai dace. Mu za mu tafi ne. Ake cewa aiki ba kama ƙafar yaro, sai yanzu na fahimci wannan abun. To yanzu tafiyar da za mu yi, aiki ba kama ƙafar rago. Kun fahimta? Aiki ba kama ƙafar rago. Idan mutum aka yi, aka yi, aka yi, ka gane, ka gane, ba gane ba, kawai a tafi. In ya biyo ya same mu, to za mu tafi da shi. In bai same mu ba kawai za a bar shi a nan guraren ne insha Allah. To ta wannan janibin kenan akan hidimtawa Sayyida Khadijatul Kubra, mu yi mata alƙawari za mu hidimta mata, mu mun yi, kowa ya yi. Don haka shi ya sa ma a cikin muka tsara cewa dole sai mutum ya cike fom zai kasance a cikinmu.
A cikin fom ɗin nan akwai wajen alƙawari. In kin san ba za ki iya cika alƙawari ko ka san ba ka iya cika alƙawari ba, kar ma mutum ya gwada cikewa ko ya ce zai yi. Kai wajen zama ma in mutum ba zai iya alƙawari ba kar ya zo. Aiki ne ɗanye. Tun mu aikin muka zo yi duniya, ban ga me mutum zai zo yi duniya ba in ba aiki ba. To don haka ni na mun ɗauki aikin Sayyida Khadijatul Kubra a matsayin aikin da zai kai mu har aljanna. Don haka wajibi ne a gare mu mu tsaya mu mata aiki tuƙuru. To ta wannan janibin kenan za mu hidimta wa Sayyida Khadijatul Kubra iya ranmu. Illa iyaka abin da muka kasa yi Allah zai ƙarasa mana. Ta wannan janibin kenan. Sannan akwai batun wannan isar da saƙon harkar musulunci. Duk yana daga cikin ayyukanmu. Za mu isar da saƙon harkar musulunci. Dama kuma yana daga cikin tsare-tsarenmu isar da saƙon harkar musulunci. Kuma shi ma yanzu duk wanda ya shiga social media zai ga abin da ke faruwa. Shi ma ɗora aiki ne a cikin aikin da Sayyida Khadijatul Kubra take yi. Menene? Ta tsaya ƙyam sai da addini ya tabbata. To mu ma dakarun Sayyida Khadijatul Kubra za mu tsaya ƙyam har addinin musulunci ya tabbata a ƙasar nan. Za mu yaɗa, mu kambama, mu isar inda aka yi. To insha Allah mun yi wa Maulana Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah alƙawari, UG Channel TV za mu tsaya tsayin daka mu yi aiki a cikin harkar musulunci tsakaninmu da Allah. Babu wariya, babu komai, za mu isar da saƙon harka kamar yadda Said Hafizahullah ya ce. Sannan kuma muna jaddadawa Maulana Said Ibrahim Zakzaki cewa jawaban da ya yi, maganganun da ya yi na cewa social media su fito su yi abin da ya kamata, tun a yanzu mun jaddada, mun yi alkawari insha Allah tashar UG Channel TV za mu yi aiki tuƙuru. Babban fatan da muke so ga Said shine su yi mana addu'a akan Allah subhanahu wata'ala ya mai da mu yadda suke so mu zama, ko muna so ko ba ma so. Idan ma zuciyarmu tana so ta karkace, a tankwara ta mu zama yadda Said suke so mu zama. To don haka mun yi alkawari za mu hidimta wa harkar musulunci da kuɗinmu, da lokacinmu, da dukiyarmu, da komai namu a madadin Sayyida Khadija. Zaki ne a madadin Sayyida Khadija. Mun san Sayyida Khadija Kubra da tana nan za ta dafa wa Sayyida Hafizahullah har addini ya tabbata. To mu mun zama madadinta, mu fansarta ne. A madadin Sayyida Khadija Kubra za mu shigo cikin harkar musulunci mu yi aiki da jininmu da kuɗinmu da lokacinmu. Wannan shine. To sai wata janibin sisters, wajibi ne duk sister da za ta kasance a cikinmu ya kasance tana kyautata shigarta. Wannan yana daga cikin ƙa'idojinmu. Na san duk wanda zai kalli bidiyo da aka yi na wafatin Sayyida Khadijatul Kubra ya kankaro mana da ƙima sosai yanayin yadda sisters ɗinmu suke yin shiga. Shiga hijabi har ƙasa da sauransu. To in dai musamman su masu kula da al'amarin tashar Channel TV a nan Jigawa, idan dai sister ba ta zo da kammalalliyar shiga ba, kar a ba ta aiki. Ko da ma ta yi bidiyo ko da an turo mana ba za mu ɗora shi ba. Sakamakon muna so mu yi koyi da abin da Sayyida Hafizahullah suka ce a yi, sannan mu yi koyi da Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Ta wannan janibin kenan. Sannan ya zama wajibi a gare mu mu zama masu neman ilimi. Ki zama duk abin da za ki yi ko ka zama duk abin a waye. Kawai da an ganki ba wai a ganki haka haka ba. In za ka yi bidiyo ko wani abu ya zama ka tsaya a nutse tsaf. Na san kowa ya san meye nutsuwa. Nutsuwa ka tsaya kana abunka a nutse ba ka rawa da kyarma ko wani abu. Komai duk abin da kake za ka iya yin sa. Ba dole ka zo kana karkarwa. Ka nutsu, ba dukan ka za a yi ko wani abu ba. Ka nutsu, ka yi abunka tsakaninka da Allah. To Allah zai dafa mana. Sannan na ji ɗazu wata sista tana karanta ziyara. Mu ban san ko a nan garin ba, kuma yana daga cikin amfanin zuwa shi wannan taron mu'tamar da ake yi na ƙasa. Dan taron mu'tamar ɗin da muka yi na ƙasa, duka sistoci da barazu sai da kowa ya haddace ziyarar Sayyida Khadija a cikin kwana 2. Abin da muka yi, ga Mahdi shaida ne ya je, hana bacci aka yi. Madadin tahajjud in aka tashi, kowa tashi tsaye zai yi. Ziyarar Sayyida Khadijatul Kubra dama an bugo ta an ba kowa. Karanta ta aka yi ta yi murya a tare. Nake ga ya fi so 30. Eh, kuma a larabci rubutun. Bi ma'ana Idan aka karanta na farko baka ji ba, kana bibiya, na biyu za ka gane, na uku za ka gane, na huɗu ko dai baka ganewa sosai aka karanta sau 15 sai ka riƙe. To wannan yana daga cikin tasirin haɗuwar dakarun Sayyida Khadijatul Kubra waje ɗaya. Da haka ina mai shawartar ku yankin Jigawa tun yanzu a fara tunanin ya za a yi aje wannan mu'tamar ɗin na ƙasa. Ya za a yi aje da yawa. Mu'tamar yana da matuƙar muhimmanci. A wajen nan an ƙaru sosai. Ziyarar Sayyida Khadijatul Kubra dole dole ne ga kowa ya zo ya haddace da mu yanzu ma in za mu program ba za mu tsara wance ce za ta yi ziyara ba. Kawai ina kana karɓar speaker kai haka haka, wance wane taso, kawai ta haddace, kana ba ta ba ruwanta, kawai reruwa za ta yi. To da haka ina mai ba ku shawara, aikin da gaske za a yi shi. Da haka duk wacce ta san tana da matsala, kai ba za ta iya sadaukarwa da komai duka ba. To gaskiya tun yanzu ya zama wajibi ta ko ta haƙura ko kuma ta san yadda za ta zo ta yi wannan aikin. Aikin ba yawa yake buƙata ba. Ko mutum uku ne suka ce za su yi, wallahi sai sun iya. Mutum uku wannan su ce za su tsaya su yi wa Sayyida Khadijatul Kubra aiki da gaske, to za su iya yi. Da haka ya zama wajibi a gare mu mu ci gaba da neman ilimi akan Sayyida Khadija. Wannan ya sa mu kamar ma'aikatan tashar UG Channel TV yankin Kano muka sa makaranta. Aka buɗe makaranta ta musamman, babbar makaranta mai suna Sayyida Khadija Academy. Na san duk wanda ke hawa social media zai gani. Makaranta ce wadda rayuwar Sayyida Khadija kawai ake koyarwa a ciki. So kuma mun ba da dama ga kowa ya yi, musamman sauran ma'aikata na garuruwa, akan su dinga muna ɗorawa a tashar, su dinga sauke ko da audio ɗin ne suna ji. Ana yin na ɗaya, na biyu, na uku, yanzu har an zo na 12. To don haka za ku iya, in ma ba kowa ke da babbar waya ba kamar shi ta janibin su Madi, in ma data za ku dinga haɗa masa in ba zai sauke haka nan ba, a bashi ya ringa kawo muku, ana tuttura muku. In ma audio ɗin ne, tun za mu dinga sakin audio insha Allah. Aƙalla ku dinga saurara kuna jin wace ce Sayyida Khadija tun dai kun yi nisa. To kuma muna fatan nan da wani lokacin Allah da a kowane gari sai an buɗe irin wannan makaranta insha Allah. To ta wannan janibin kenan insha Allah sai zama ana bibiyar shi wannan karatun na rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra. Ya zama na mun san wace ce ita. Dama ko Allah subhanahu wataala yana cewa ku sani kafin ku yi mini bauta. To wajibi ne a gare mu tunda muka ce mun zama dakarun Sayyida Khadijatul Kubra, masu fushi da fushinta, masu isar da saƙonta, wajibi ne mu ƙoƙari mu santa. Da haka ina mai shawartar duka ma'aikata mu yi ƙoƙari ya zama na mun san wace ce Sayyida Khadijatul Kubra. To barazanar da yake gaban mu yana da alaƙa da shi wannan. Yanzu ana ganin kina da alaƙa da dakarun Sayyida Khadija, nan da nan wata za ta kira ki, wata ƙawarsu tana so ta san wace ce Sayyida Khadija, ta same ki. Wance da Allah shekarar Sayyida Khadija nawa? Sai ki ce kai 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 kai, shekarar Sayyida Khadija nawa? To ai bara dai in tambayo. Ki kira ƙawarsu, wai da ki kira ƙawarki wanda kuke aiki tare, wai da Allah shekarar Sayyida Khadija nawa? Ta ce kai wallahi ni ma ban sani ba. Kin ga an samu matsala. To amma menene ta ko ina aka taɓa ki ji? Na san a nan guraren da za a ce shekarar Sayyida Khadija nawa a duniya, za a ɗan samu kafin a samu wanda zai ba da amsa kai tsaye. Da ba dan abu in tambaya ba, za a da wuya ka abu nan a gane. To amma menene ya kamata a ce mu sani? Kafin dai in wuce ban ba da, na san kowa yanzu yana so ya sani shekarar Sayyida Khadijatul Kubra 50 ba ɗaya a duniya. Duka baki ɗaya ta yi shekara 49 ne a duniya baki ɗaya insha Allah. To ya zama wajibi a gare mu mu san yadda za mu san wace ce Sayyida Khadija, sannan mu yi aiki tsakanin da Allah. Duk wanda ya zo shi wannan aikin dole sai ka toshe kunnenka. Dole sai ka toshe kunne. Akwai 'yan ziga, akwai 'yan ziga, akwai 'yan abubuwa ai ta kawo maka magana hujumi da sauransu. To dole sai mutum ya toshe kunnensa in dai za ki yi wannan aikin. Don haka mu yi don Allah ko me za mu yi a cikin shi wannan al'amarin. Sannan sai yanda ya kamata a ce mun zama, ya kamata a ce ta nan janibin kamar zan ce yankin Jigawa. Aƙalla a cikin sisters a samu marubuta waɗanda su aikin su rubutu, sannan kamar wanda aka faɗa masu editing su ma a samar da su, sannan akwai interview.
Ban san ko akwai waɗanda suke interview ba. Su ma dai yana da kyau a samu. To a dalilin wannan yanzu akwai group na UG Channel TV Sisters na ƙasa. Don haka Malam Mahdi, duk wata sister da take WhatsApp za a iya ba da lambobinsu a saka su shi wannan group ɗin. Iya sistoci ne kawai a ciki. Akwai wadda take kula da shi group ɗin. Insha Allah za a ba da. Sannan kuma a cikinsu muna son marubuciya wadda za ta zama kawai a rubutu ne. In ma za a je a koya mata yadda za ta goge da sauransu, duk dai ana buƙata. A kowane janibi a samu sister da brother. Wannan yana daga cikin abin da aka ce duk abin da mace za ta yi, namiji zai yi, to ita ma sister za ta iya yin sa ta janibin hidimar Sayyida Khadijatul Kubra. Wannan yasa Sayyida Khadijatul Kubra lokacin da a zamaninta ba wani abu da ake yi na addini ba da ita ba. To ta waɗannan janibobin akwai maganganu da yawa, saboda dai yanayin ƙarancin lokaci dole dai wasu abubuwan za mu taƙaita su. Amma zan yi magana kamar akan akwai magana bidiyo da na ji Malam wakilin 'yan uwa na nan garin ya yi. UG Channel TV tana samar da, ko in ce muna ƙoƙarin processing na videos musamman na nishaɗantarwa, faɗakarwa da sauransu. Kamar ya yi magana a kiyayi kallon wasu tashoshi haka dai na waɗanda suke lalata tarbiyya. So kuma mu insha Allahu za mu yi ƙoƙari. Ka san an ce ka ba wa matashi musamman ka ba shi aiki kafin shaiɗan ya ba shi. To idan sun daina kallon can, da me za a yi wannan ɗinsu? Da me za a riƙe su? Tun sun saba, an saba da kallo ɗin. To mu kuma insha Allah za mu bi hanyoyin da ya kamata mu dinga samar da irin videos na nishaɗi, sannan kuma a ciki akwai addini a ciki. Don haka duk wanda ya shirya ya zo a tafi tafiyar Sayyida Khadijatul Kubra ba ta ware kowa ba. Hatta da yara, da manya, da maza, da mata, Sayyida Khadijatul Kubra kowa yana fahari, babba da ƙarami da yaro yana so ya kasance cikin dakarun Sayyida Khadija. Saboda runduna da a cikin rundunoni, rundunar Sayyida Khadijatul Kubra gaskiya ta fita da yawa, ta ma fita kowa girma. Sayyida Khadija ita ce mahaifiyar dukkanin Ahlul Baiti. To kuma dukkanin Ahlul Baiti an ce kowa zai zo da tawagarsa. To kuma mu insha Allah mu ne rundunar Sayyida Khadija. Wanda nake ba wani misali wanda ko aikin ne dai na yi ko menene, sai nake ba shi misali nake cewa to idan mutum ya ce ya bar tawagar Sayyida Khadijatul Kubra, to ya gama samun matsala. Domin ba wani imami wanda zai karɓe shi. Yanzu sai a gan kana watan gaririya ko a ranar lahira ka rasa inda aka je. Sai Imam Mahdi ya hange ka ce kai fa ya aka yi? Sai ce wallahi a cikin rundunar Sayyida Khadijatul Kubra ta fidda ni. Zai karɓe ka kuwa? Kakarsa fa Sayyida Khadija ita ce ta fidda shi a ciki. Kaga kenan ya samu matsala. To ita uwa ce ta ko'ina. Za ka iya yiwa ma a ce daga cikin ko a'imma wani ka saɓa kai laifi a fitar da kai. Tun ita uwa ce, uwa aka ce mai goya baya mai goya marayu. Za ta iya cewa kai fa ka yi bayani a ce zo nan, sai ta ba wancan haƙuri. Tun ita ta isa, Sayyida Khadija ta isa da komai. Su da haka ina mai ƙara ƙarfafan mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa komai za mu yi, mu yi don Allah. Allah ya sa kuma duk abin da za mu yi ya zama na ita Sayyida Khadijatul Kubra muka dosa. Ina za mu? Sayyida Khadija. Daga ina muke? Sayyida Khadija. Ina muka nufa? Sayyida Khadija. Me za mu yi anjima? Sayyida Khadija. Me muka gama yi? Sayyida Khadija. Me muke shirin yi? Sayyida Khadija. Tunanin me muke yi? Sayyida Khadija. Me muke da shirin yi? Sayyida Khadija. Me muka gama yi? Sayyida Khadija. Sannan me muke nazari? Sayyida Khadija. Ya zama na duk wani tunani namu da komai namu Sayyida Khadijatul Kubra ce. Kamar yadda mu tashar Channel TV insha Allah mun ɗauki alƙawarin zaƙulo danniyar da aka yi Sayyida Khadijatul Kubra har Sayyida Khadijatul Kubra wannan zamanin ya zama nata. Komai sai ya zama ita ce ake ambato. Insha Allah nan zan takaita, in akwai ko tambaya ko wani abu daga baya insha Allah za a yi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lallai ya yi bayaninka matsayi na Khadija.